Yawa kin haƙura, kin san ba daidai kike shaftowa ba.
Na haƙura gaskiya.
Tom, a shirin da ya gabata mun tsaya inda kike so ki lallaba ki bi mijinki, ita kuma ta gane sai ta biyo ta raka ki, ya aka yi?
To daga nan dai sai ta ce da ni, wancan, na ce na'am, na gane wayanki, mijinki kike so ki bi. To ba so nake ni in raba ki da shi ba, na fi ki sanin halin wane ne tunda ne na haifa kayana, ba shi da mutunci. So nake na kwato miki yanci. Wallahi yanda nake jin ki har raina kam tamkar ni na haife ki nake jin ƙaunar ki, saboda wallahi duk matansa ba wacce ya aura mai nagartarki. Kina mun biyayya, kina so na, kina kyautata wa ƴan uwansa, don haka ki yi haƙuri ki taya ni mu ɗan ƙwato miki yanci. Kwana ɗaya sake zuwa biyu, ba wai da yawa ba. Na ce mata ni gaskiya umma ni dai ki yi haƙuri kawai in tafi. Ta ce wallahi sai dai ba zan tafi ba. Ta ƙwace waya ta ta riƙe hijabi, na haƙura da ƙyar na hau gadon nan na kwanta, ba bacci nake ba, ina ta tunani. Gari ya waye, shi kansa ba bacci ba, da sassafe sai gashi ya zo gaisuwa. Wani ina can sai kai ƙarfe 10 bai zo gaishe ta ba. Amma ranan ƙarfe 7 ma ba ta yi ba.
Ya taho.
Ya zo gaishe ta, kuma ta mun kashe dama ta ce in ina ɗakin in ya zo kan na nuna ma ido na biyu. In zai awa ni ma in yi awan nan ina baccin ƙarya. Kada mu yi magana. Sai ya zo. Ya gama gaishe ta, tana daga tsakar gida tana shara. Amma me zai zo iya ɗakin tunda sun gaisa ya je gani, sai ya shigo. Ya zauna kan kujera, ina katifa, na ƙara rufa sai na juya. Bacci ya bacci. Ya gama zamansa da danne-dannen wayarsa, ta yi banza da shi, ni nan ne banza da shi.
Shi ma tunda ta gaya ne.
Eh, ransa ya ɓaci, ya rasa wannan me yake faruwa, sai ya fita sai ta yi mata, to ni barin garin zan yi, sai ki riƙe ta gata na. Tun da kin hana ta ta da ɗakin ta, ta dinga mai faɗa, inda ta shiga ba ta nan take fita ba, ta dinga dai mai faɗa sosai. To mutum ne shi mai zuciya da baya son faɗa.
To.
Ya ƙara ƙullata ta a ransa, ya tafi gida. To ni kuma bayan na yi baccin nan na gama na tashi, sai na yi wanka, ta sirka min ruwa ta kai min bayi, na yi wanka, ta gaggasa min wannan wuya na fa da ike ciwo. Ta siyo min magani ta shashafa min, ta ban na sha na sha. Ta ce da ni in zauna, in aka yi sallah azahar za ta mai da ni gida. Sai na ce mata ai na ji sauƙi, ni ta mai da ni in je in abincin rana. Ta ce da ni wannan ke yarinyar nan wai baki da hankali ne? Na ce a'a wallahi ni na yafi mai. Ta ce da ni to Allah ya miki albarka. To na gama jin rediyo na sai na zo, sai ta ce da ni to kin shirya? Na ce na shirya. Ba abin da kike so? Na ce babu. Ta ce da ni to na san ki kina son tuwo, ko za ki tafi da shi? Na ce a'a na ƙoshi. Na sa hijabi na, ta raka ni da kanta har gida. Muka je muka samu gida a rufe. Ta ce to ko ya bar garin ne da gaske yan nan? Na ce wallahi ban sani ba. Sai ta bubbuga gidan, shiru ya ki buɗewa, ya zuciya. Sai ta ɗau waya ta kira ta ce ni ce nake buga ƙofa, ka zo ka buɗe mu. Sai ya zo ya buɗe, ya fito daga wanka. Ni kutu-kutu da rai kamar zai ci ta koma da ni, ba ma ya san gani na. Ta wuce saboda ta tsaya ta ji ma me zai ce ba, ta wuce da ni ta kai na har ɗaki na. Har gado kamar rana aka kawo ni.
Amarya
Ta ce da ni ko ya mun magana na rabu da shi, duk abin da ya mun ita in zo in gaya mata. Kada na ji kunyar gaya mata duk abin da yake faruwa, domin sai ya kashe ni a banza, muna wannan dajin ba a san me yake faruwa ba. Na ce mata to ba matsala. Tana tafiya imai da gida ya rufe. Izo ya tsaya a kaina. Idin ga masifa, na je na haɗa shi da uwarsa. To wallahi duk duniya ba wanda zai mai shinge da uwarsa sai ni. Ni na zama munafuka. Na ce ka yi haƙuri, wallahi ba zuwa ni dan na gaya mata ba. Ka ji dalilin da yasa na je gidan nan, ba ta nan ne mai kitsa. Kuma ni ba ni na gaya mata ba, ganin tabo ta yi a jikina. Kawai ta ce min me ya faru. Shikenan sai ta ce ice da ni, i dinga faɗansa, i dinga faɗansa dai, na dinga ba za haƙuri. Ice duk ranar da na ƙara gaya wa mahaifiyarsa abin da yake faruwa, to daga ranar auren mu ya tashi. Shi ba zai iya zauna da mace da za ta je ta faɗa abin da yake faruwa ba. Sai nake cewa to ka yi haƙuri. Shikenan ana haka na tashi na ɗora abinci na gama, na dafa ruwan zafi, na ce mai wuya na har yanzu baya sarrafuwa. Sai ya dinga yayyara mun wuyan na, ina in yi haƙuri. Na ce to babu komai, ai ya wuce. Da yamma bayan ya fita sai ta zo gidan ta ji me ya faru, ta ce min me ya ce, ya miki faɗan ko ya kuma dukan na? Na ce a'a bai da ke ni ba, ya dai ce kan na ƙara gaya miki abin da yake faruwa, kuma na mai alƙawarin duk abin da zai mun wallahi ba zan kuma gaya miki ba. Ta ce kar in cutar mata rayuwa ta, nace ta yi haƙuri, ni na fawwala wa Allah rayuwar tawa. Muka yi haka ta tafi. To tafiya tana tafiya dai, yau daɗi gobe ba daɗi. Ana haka dai ciki yana ƙara ƙwari. Na fara zuwa asibiti, A haka dai masifa dai ta yau daban ta gobe daban dai ba daɗi. Sai na ga zaman nan da nake ba biyar ba goma shi baban ike ba, sai na fara wannan sai da kayayyaki. Na zo na faɗa a gidanmu a ban jari. Aka ɗan bani jari na fara sassai da kayan yarina ina sana'ata.
A unguwar.
A unguwar.
Amma kin ce unguwar sabuwa ce, ya kike yi?
Wallahi yarinya na samu a cikin gidansu take ɗaukar man talla take tafiya da su can anguwarsu. Ba wanda ya taɓa zuwa gida na siyan wani abu. Sai dai ta ɗauka ta ɗan tallata min abin da ta yo ciniki, abin da ya ɓata ya ɓata, abin da ta yo ciniki in ba ta lada. Zaman dai in zauna haka kan in dinga tambayar tasa muna rigima. Ni in dinga sarrafawa. Da iga ina wannan ma sai ya daina haɗa biyar ɗinsa ta daina haɗa ni da shi. Zai ajiye min abinci da kuma amma ce fa nan yau da gobe ni zan yi wa kaina. Duk ban damu ban gaya wa kowa ba. Muna ta ci gaba da zama, wannan mata tasa ta dawo ta kwana 2 3 ta koma.
Haka ake.
Kamar dai shift ne ta zo ta ɗan game muke yi sai shiga ta kuma haɗa ina da ina ta tafi da zarar ta tafi batsiya sai ta ƙaru. Abu yake dawowa sabo ita galgali. To daga nan sai kan hankalinsa kwata-kwata ɗungurungun ya bar kaina. A gabana shine chatin, shine waya, kula waccan mace, kula waccan mace, da yana zaune ba sakar sai a kira su a waya sai ya fita. Sai a kira su a waya ya fita. Dama tana nazo garin ina zaune ake fara bani labarin cewa mayaudari ne shi. Shine kula waccan, shine kula waccan, ba wai auren bane, ni kaina Allah ne ya rubuta auren, amma yaudara dai ta fi ƙarfi. To duk bana damuwa da mutane saboda me, ni ina cikin gidan kuma muradi na Allah ya zaunar da ni. Ban taɓa challenging ɗin shi akan wai me yake faruwa ba, na bawa Allah. Ni iyakaci in mai iya abin da zan iya na zamantakewar rayuwa. To duk abin da nake mai baya gani. Laifi in ya ɗauko ni ce. Ni ce, ni ce dai laifin nan duk.
Kuma ba kiya yi?
Na ɗauka wallahi ba na yi.
Ni duk a cikin wannan labarin naki ban taɓa ji inda kika ce kin yi laifi.
Wallahi duk abin da kika ji haka abin yake.
Duk ba inda kika yi laifi.
Wallahi duk ba inda nake laifi. Laifi na ɗaya da idan yazo ina mitarsa ina masifarsa zan ce mai kayi haƙuri, da ka kayi haƙurin nan zai ce to ai ban isa ba, bai san haƙurin ba. Sai na ce to tunda baka san haƙurin kayi abin duk da za ka yi, ni dai na baka haƙuri ka yi. To sai in yi shiru. To shi in dai yana faɗan kar a tanka. To ni kuma zan ce ya haƙuri. To daga ya haƙuri a tunanina ai na ba shi haƙuri ne dan abin ya wuce. To sai zagi, to in yana zagi na fa zan ce ka daina zagin iyayena. Mahaifiyata tana ƙasa ka dinga zagin ta an zaga. Sai in ce to ba komai na bawa Allah. To fa daga haka in nace fa na bawa Allah na shine sai duka a biyo baya.
Daga na bawa Allah.
Daga na bawa Allah ni ba zagin shi ne ba, ni ba wani abu ne ba, ba ta ne ba zan yarda ba. Sai in gama duka na ice sai ya miƙo min waya. Kina da alƙali? In ce ba ni da shi. Kina da mai kwato miki yanci? In ce babu. Yace to in dai babu, sai ya tofa min yau sai ya ce ai na fi ki rashin mutunci.
Sai tofa
sai kin tau wallahi yawo haka zai tofan a jikina ya ce karamar mahaukaciya.
Yake cewa.
Ai ni na riga na fi ki, wallahi na riga na fi ki, in miki duk rashin mutuncin da na ga dama. Hukuma ce ni sai rarrashi kuma sai dai a jira sai a dara sai a fadar Allah.
Haka yake faɗe.
Wallahi haka da kansa yake gaya min cewa ya san ya fi ni a duniya, ba zan iya shari'a da shi ba. Sai ya miƙo min waya ya ce in kuma ina ganin zan iya shari'a da shi ga waya in kira duk wanda nake ganin gata na ne a duniya. Ina nan ina jiransa.
Shi wani ne daban?
Kawai dai yana ganin yana da yan canji. Sai in ce babu komai na bawa Allah. Sai ya ce to a haka miki. Yi mun duk nan zai ce ga waya kuma dukan nan ba adadi, kin ga nan tabo ne na duka.
Tabo na.
Nan tabo ne na duka.
Nan tabon duka ne.
Wallahi tabon duka ne.
Ya lalato fuska.
Wallahi duk zai yi mun miki. Nan ido na da kika gani yayi shatin baki. Wallahi duka ne. Akwai lokacin da ido ke ni zamu tafi can dangin mama na biki. Wallahi ido na irfe jini gaba ɗaya ya taru, amma da naje suka yi ta tuhuma ta sai nace suf ne ya faɗo mini. Eh nace shine gaba ɗaya ya faɗo mini sai murfin suf ɗin ya balle ya faɗan min a ido ya daki ido na. Duk kowa ya gani ya san taban naushi ne, amma sai na dinga kare kaina. Naushi ta ko ina, ga tsohon ciki wata 7 a lokacin.
Kuma naushin ki?
Wallahi hawa ma kaina zai yi.
Hawa kanki a kan cikin?
Cikin.
Ya miƙe?
Wallahi ya ce wannan cikin in an isa yau ai naƙudarsa.
Inna lillahi a kanki.
Wallahi a kan cikin. In yi kuka in yi kuka in ce na gode wa Allah, na kuka na kuka, kukan nan kaɗai nake ban tun da ake abun nan. Wallahi ban taɓa zuwa gidanmu na faɗa ba.
Dan a kwato min yanci ko a ce za a raba ni da shi tunda na gaji a dawo gida, wallahi ban taɓa faɗa ba.
San halin da ke biyo.
Amma shi da kansa yake zuwa gidanmu i tinga faɗa, i ta surutun sa, ƙarya da gaskiya i ta faɗi. Sai daga gidanmu ina zaune in ji an kira ni, me yake faruwa? In ƙara fashewa da kuka na, in ce kaji kaji baban mu ice na yi haƙuri tunda ba mai son hayaniya bane. Ice da ni in bawa Allah nan da nake cewa na bawa. Nace tunda ya haɗa ni da ku, ni na barsa da Allah. Ice to ki yi haƙurin. Haka zan ci gaba, muke ta mu'amalan nan, muke ta mu'amalan nan. To shikenan, ana na rana tsaka, ciki na yana wata 7. Sai muka yi wata rikici, sai ita da ni aure zai yi nan da sati 2.
Aure?
Sai na ce aure za ka ice aure ko zai nan da sati 2.
Ina wata mai zuwa da dawowa?
Tana nan kuma tana mazaunin matarsa.
Haka dai ake. Auren bai mutu ba.
Aure bai mutu ba. Shikenan sai na ce mai to ba matsala, Allah Ubangiji ya haɗa mana alkhairi. Mun zama mu uku kenan. Malam, kawai sai na ji ya dawo sai ta ya ma fasa yin auren, ni zan nemo mai mata auren.
Ke wai?
Ni da kaina.
To.
Sai na yi dariya, na ji abun fa kamar drama. Ni zan nemo maka mata aure? Ita wallahi ni zan nemo mai. Sai na ce mai wallahi ban san wacce zan nemo maka ba. Dan haka na baka wuka da nama, dukkan nemo wacce kake so, wacce hankalinka ya karkata akan ta. Kawai buri na Allah ya ba mu zaman lafiya. Inda dama zama sai a zauna, in babu dama, dama ni kaɗai ɗin ma ga halin da ake ciki, sai in ce Allah ya haɗa kowa da mafi rabon sana alkhairi. To kin daɗe bai tafi ba, dama ga hanya na. Dama ya saba min haka, ice ga hanya nan ba zan iya zama ba.
Ki tafi.
In tafi.
Sai ki zauna.
Eh, sai in ce ba zan tafi ba, ka dai ya haƙurin. Sai muka wannan magana, sai nake ganin kamar raha ce, sai i tafi. Sai da daddare sai i kira ni a waya, yace da ni magana sa fa shi daga gaske yake, dan haka na nemo mai mata kafin ranar Juma'a ya dawo.
To.
Na yi ta nazari, na ce mai to, ya ɗauki kati i turo min da katin 1000 a waya. In kira wacce nake ganin na mai ko wacce zan mai hanya mai waya dai ga kati nan isasshe.
To.
Shikenan sai na kira wata ƙawata. Na ce mata kin ji kin ji kin ji halin da muke ciki da mijina, amma ya ce lalle in nemo mai mata, ni kuma ban san wacce zan nemo mai ba. Sai a rana sai take cewa ai ƙawata wance ta fito ba ta da aure. Sai na ce faɗuwa ta zo zai da zama dama akan gaban neman matan nake. Sai take cewa to wance karki yadda ki haɗa shi da wance, gaskiya za ta ƙwace miki miji. Na ce ta ƙwace mun, ba ruwanki, ki tura min da lambar ta. Kawai a lokacin sai ta tura min da lambar ta. Na kira ta nace ni ce wance wance. Ta ce a ya kwana biyu muka ta waya sosai, ya gida? Nace ashe auren ki ya mutu, Allah ya kyauta. Ta ce amin. Nake ce mata to dan Allah da zan nemi wata alfarma a wurin ta, za ta iya mun? Ta ce za ta yi mun. Za ki yi mun, kin amince? Ta ce za ta yi mun. Sai nace ne miki miji ba tare da ne miki shawara ba. Ta ce wane ne mijin? Nace ta bari ranar Asabar zan zo gidansu. Zan zo mata da mijin da ne mata. Kin san dai ba zan miki zaɓin banza ba. Ta ce ta sani. Muka yi abin nan sosai. Sai na kira ta nake cewa mun gama, na yi maka mata, sai munna.
Yake.
Idan ga munna ice nan duniya me nake so?
To.
Na ce wallahi babu komai, ni na ma dan kawai kwanciyar hankalinka dan mu zauna lafiya. Ana haka sai ta yi tukuici me zai bani? Na ce wallahi ba na son tukuici. Sai sha'i na ga wani hijabi mai kyau, zan siyo miki shi. Sai gashi kwa da hijabinsa har ƙasa, tukuicin wannan ansa da na bashi mai daɗi. Ya dawo muka kwana da shi. Na ce mai to kaji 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 yadda muka yi da yarinya, mun nace mata da yamma yau za mu je. Ya ce to ba matsala. Na ɗauko mai sababbin kaya gogaggu ne dama, na ɗauko na sa mai turare, i wanka ne gayu.
Kuka tafi zance.
Muka tafi zance. Muka je da ya sauke ni a gidansu, na ce to ya jira in gama maganganun da zamu da ita da mamanta, sannan sai a kira sai ta shigo ko kuma ta fito. Na ce ka kin na kira maman, na ce kin ji kin ji zancen da muka yi da wance, baki sani ba, yau zan warware miki ji. Ta dinga mamaki, da kaina zan zo neman auren mijina. Na ce mata wallahi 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 da gaske nake, kuma wallahi babu komai a raina sai alkhairin wannan aure. Dan Allah dan Annabi ki yarda ai wannan abu, ki rufa min asiri. Ta ce ba ta gane rufa asiri ba. Na ce ni da a ɗauko min wata gwara a ɗauko min wannan yar, kamar yar uwa ta ce wance, tunda tare muka yi makaranta, komai tare muke, dan haka dan Allah gwara ni ita. Ta san halina, na san nata, za mu fi zaman lafiya. Yarinya kamar ba za ta yadda ba, ta ji na ce mata ai yana ban min wadatattun kuɗi da jin daɗin rayuwa, kuma wallahi a lokacin ni nake wa kaina kusan komai.
Amma kuma yana da shi ai.
Yana da shi, ba zai yi mun ba saboda kawai ya canja hankalin nasa baya kaina. Sai na ce mata ai ko kuɗi Ni wallahi kuɗin cefa ne sai ya ajiye min sama da 10,000.
To.
Ɗauka kawai nake. In zan yi tafiya i bani kuɗin transfer wadatacce.
Kika yi mata roman baka.
Na dinga dai gaya mata dan ta yarda ta ji daɗi ita ma. Daga nan dai yarinya dai ta lamunce mun, ta ce to ba matsala, ta ji daɗin wannan kalami da na yi mata. Na haɗa wannan soyayya, na ce to ta fita su yi zance. Ina zaune muna hira da maman ta, suka je suka yi zantukan su, ban san me suka kulla ba. An yi aure ba an yi aure ba, na dawo gida. To ya dinga kwashe zance na ina gaya mata, sai ta fara nazarin cewa anya wannan mijin zama ne. Sai ta kiranta ce da ni, wancan mun yi waya da mijinki ya ce min kaza. In ce mijinki dai ai ke ma matarsa ce. Muka yi ta wasa da dariya dai. Daga haka kawai ma sai hankalin shi ya kanta, saboda ya nuna mata ayi ayi aure, ita kuma tana jin tsoro saboda kar a zo ita ma a haɗa ai wannan rikici.
To.
Sai ya kuma hango wata, tunda dama yana da ƴan matan, wai ba bai da su ba ne, mai hange hange ne shi.
To.
Sai kuma hango wata. Ina zaune rana tsaka, ranar bai gayan zan yi baƙuwa ba, bai gayan koma ba, kawai ina kwance. Na gama mai abin kare, sai ya ce da ni, kina da salatab? Na ce ina da shi. To dan Allah samun a hannuna kamar an sa mun ruwa.
To.
Sai na ce to wani kuma za a yi wa ƙarya cewa ruwa aka sa. Sai i gama dariya dai. Sai na sa mai, na yanke da reza na saka mai, sai ya fita.
A wata sabuwa.
Ita wankansa i kwalliya. Ashe ranar baƙi daga wata garin ya ce musu bai da lafiya, sun zo duba shi. Kuma dama yarinyar yana ta ce mata zai aure ta, ta zo da zancen ta zo ta ga gidansu, ta ga matarsa, ta je ta gaida babarsa, a tabbatar mata da zancen aure. Yarinya tana yin aure daga sai duk girma na da kika gani ta biyar ɗina.
Eh? Biyar? Randuna guda ce kenan.
Wallahi ko ba ta yi biyar ba za ta yi huɗu.
To fa.
Ana haka ina nan dai kwance ba ta fara an ga yawan zan bakuwa ba, sai ya fita can layi ya je ya haɗu da ita, sai gashi suka jero suka tau da ƙawata da ita da ya ishi. Sai ya shigo i sallama, ina uwar ɗaki a kwance, suka zauzauna. Ina hango shi ta glass suna shigowa. Ban dai yi magana ba. Shikenan sai ya shigo, sai ya ɗaga labule. Ba san an yi baki ba ne, ba za ki zo ki gaishe su ba. Sai na ce ka yi haƙuri ban sani ba. Sai na fito. Na ce ina yi kwanan ku? Yarinya ko magana ba ta ba, saboda ya riga ya gaya mata ni ba mai muhimmanci ba ce, lallabawa ike wannan cikin na haihu zai sake ni ya aure ta.
To.
Sai na ce ina yi kwanan nan naku, bata ansa ba, sai ƙawarta ce ta ansa, tana taimun kallon banza. Babu komai a gidan nan ne? Na ce akwai ragowar kayan kari. Na je na ɗaɗɗauko musu, na ɗauko plus ɗin nan, na ɗauko masa kayayyaki na soya na ajiye musu. Sai na koma uwar ɗaki na kwanta. Bakin ciki ya dame ni a raina, na ce wannan mutumin rashin kin da imin har ya kai haka, ya kawo mace gidan nan ba zai gayan ba. Kawai sai na buɗe wardrobe ina fito da kaya. Fito da su nake, kawai yana hango ni ta irin net ɗin nan na ƙofa, kawai sai ya shigo. Yau nake so in kin cika cikakkiyar mara kunya ki kwashe kayan ne ki duka, dama ba na son ganin ki.
Yace
Baki san dole ba ce take zaune a gaban su. Baki san dole ce nake zaune da ke ba, za auren kaddara. Wannan cikin shine kaddara da ta haɗa mu. Wallahi dan babata tana son ki ne da tana na daɗe da manta shafin ki. Ai mu nan wallahi mun ci dubu sai ceto.
Yace.
Ina ta kirarin sa lange-lange mai ramaki ta idin yi wa kansa. Wallahi da kansa yake wa kansa da sharri. Sai ni kuma zuciya ta kuma ɗiba ta, sai na watsa kayan, na ce na ma fasa tafiya, wallahi ba zan je ko ina ba. Karaman mara kunya, ki tafi mana ki ga a yau da kika tafi sati sai dai ki ga wata ce a ɗakin ki. Mu da kuɗin wala ba wata kadarar zamu ɗaga mu siyar ba, da cash ɗin a ƙasa auren kawai zamu yi.
Yace.
In biyar ake zan yi.
Kuma akwai ɗan haka.
Da kwai. Shikenan yarinyar nan kawai na fita, sai na ɗauki wayata na tafi waje, na je na kira ƙanina da yake ban shawara, nake cewa kaji kaji kaji, bakin ciki ya ishe ni a gidan nan, ni ba zan iya ba. Yaron nan ice ki yi haƙuri, me ya faru? Na warware mai cewar gashi gashi, ice da ni na yi haƙuri in koma gidan in musu girki. Wai da koma ta aniya in musu girkin nan su ci. Kawai ina shiga sai na je na same su sun zauna a kujera ɗaya, ta ɗibi ruwa za ta bashi a baki. A gabana, a ɗaki na, a kujera ta. Ina shigowa sai na ce kai salamu alaikum, ba su an samu ba, ana shagalin soyayya. Sai ban magana ba, duk da bacin raina sai na danne na shiga ciki. Kawai abin da ya tunzo wani sai ta wallahi baby na, ni na matsa ya auren nan namu, na zo na kula da kai, ka ce wannan rashin lafiya tun da kake ba wanda ya kula da kai, bare a baka abinci, ka ce kwana biyu ko abinci ba a baka, ba wanka. Eh, na ce Sai ni kuma kowannen kalmar da ta faɗa sai na ɗaga labule, sai na tsaya, sai nake ce mata, "Hajiya amarya, ai yau tunda Allah ya kawo ki ba za ki bar gurin nan ba sai kin dafa mai abinci ya ci ya ƙoshi, kin kai mai ruwa bayi wanka. Sannan za ki bar gidan nan, saboda bai samu kulawa ba yau kuma tunda kin zo mai kulawa ai dole ki bashi kulawa."
Eh, ga rashin lafiya.
Kalmar nan da na faɗa ba daɗi ba ragawa wallahi.
Kuma gashi ba ki tona asirin ba rashin lafiyar ta ƙarya ba.
Ban tona ba, an ta sama wallahi ba ƙari ba ragi, kawai ya yunƙura a gaban su.
To.
Ya ɓalla rigar jikinsa. Ya janyo ni.
Ƙaura.
Duka. Duka idan Ga ciki na lokacin watan shi 8.
Gaban nasu?
Ya hau kan ciki na ina duka, plate ɗin nan ya faɗi ya fashe, suka mimmike tsaye.
Inna lillahi. Kan ciki? Su ba.
Plate ɗin nan na faɗi kai suna soke ni. Wallahi sai suka zabura da gudu. Dama haka kake a gidan naka?
To.
Wallahi ba zan iya ba, suka dinga gudu. Wannan bakin cikin gudun da suka yi suka wasa ba su gama maganganu ba. Ya ƙara tunzura ta ifa ta gida. Eh na ku dawo, ku dawo, ku dawo, suka yi sai mai da gida yarfi. Kin san gora ta ƙaurayen?
Gora eh.
Wallahi ranar ita ya ɗauko i dinga duka na.
Gora?
Wannan hannun nawa kin gansa, wannan jiji da kika gani wallahi targaɗe bi iji min a hannun nan.
Subhanallah.
Haka i dinga duka na, ina miƙe min a ciki, dandanan ciki na sai jini ya fara zuba a jikina.
La haula wala quwwata.
I dinga ja na ƙirrrr, ina daga kwance i kai ni soran gida i da ni ɗaki, haka i dinga wana ni ina ja na.
A'a.
Sannan sai ya buɗe ƙofa, yana buɗewa na tashi da gudu. Akwai kuɗin sa ban san adadi ba a ɗaki, na ce sai Allah ya kai hannuna na zari 4,000. Na sa hijabi na duk jiki na jini. Nan jini yana fita ta ƙasa na, nan jiki jini. Hannu ga rauni. Na fita da gudu na samu mai mashin. Ban je gidanmu ba, ban tsaya a ko ina ba. Na tafi nima in je a ƙwato min yanci. Ina tahowa an kai ni daidai inda zan je a ƙwato min yanci, sai rana ashe baya aiki, ranar Lahadi ne. Daga gurin na yanke jiki na faɗi, jini na ya hau. Ban san kowa ba, kowa bai san ni a gurin ba. Wata mata Allah ya kawo ta gurin nan za ta wuce, yare ce ta tsince ni. Suka ɗauke ni daga gurin nan ta kai ni gidanta. Aka je ana jinya na, ana jinya na, na ji sauƙi da yamma kenan. Ina farkowa ta ce da ni a ina nake, na ce mata ba a garin nan nake ba, daga wani gari nake. Ta ce da ni ya haƙuri bai wa Allah, me yake faruwa? Sai ga kiran wayarsa. Kin ɗaga, kin ɗaukan mun waya ko kuɗi ko? Na ce na ɗaukan maka kuɗi. Nawa? Na ce 4,000. To sai kin biya ni kuma na sake ki.
Ta.
Na koma ai bayan sakin.
To, masu sauraro, lokaci ya cin mana, a tara a shiri na gaba.
Zo mu sasanta.